Assalamu alaikum. A yau zan yi muku bidiyo game da candlestick anatomy, wato yadda ake gane sassan candle a chart da abin da kowanne ke nufi a cikinsu. Kamar yadda kuke gani, nan chart ne. So candlestick su ne suka haɗa wannan chart ɗin. Candlestick da yawa su ne suke haɗuwa su haɗa chart a kasuwa, har trader ya zo ya karanta ya fahimci daga ina kasuwa ta taho kuma ina za ta je. Idan ka fahimci wannan, za ka fara karanta chart kamar pro ba tare da rikicewa ba. Menene candlestick? Candlestick yana wakiltar motsin farashi a kasuwa cikin wani lokaci, ko da a 1 minute ne, ko a 5 minute, ko a 15 minute, ko a 1 hour, ko a daily. Kowane candle yana nuna mana abubuwa guda huɗu: inda farashi ya buɗe, da kuma inda farashi ya kulle, da inda farashi ya tashi, da inda farashi ya sauka. Wannan shi ake kira da OHLC, open, high, low and close. Wannan za ku fahimce shi ne daga lokacin da na ɗauki su waɗannan candlestick ɗin filla-filla, ba a cikin chart ba, na zana muku su kowanne ɗaya bayan ɗaya, na ware muku su, za ku fahimci inda nake so ku je, inda yake tashi da inda yake sauka da inda yake rufewa da inda yake kullewa. So za ku ga cewa a cikin chart ɗin kamar haka, za ku ga kamar wasu tsinkaye ne, kamar abin yana da wahalar fahimta. To ba wani wahala, za ka fahimce shi. Zan rugurguje ma shi a nan gurin a cikin wannan bidiyo. So ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda kuka ji an ce candlestick anatomy, kamar a biology a ce human anatomy, kamar yanayin sassan jikin ɗan adam da yanayin halayyar jikin nashi. So kamar yadda na nuna muku dai a chart, na ce muku waɗannan su ne candlestick, ga su nan birjik, wasu ja, wasu kore, wani mai jela, wani ƙaramar jela, wani dai duk ga su nan. So a nan zan nuna muku su filla-filla, zan zana muku su. Da yake sun kasu ne kala biyu, za ku ga kala biyu kawai kuke gani a nan. Akwai green, akwai blue, akwai green, akwai red. Zan ce akwai green, akwai red. So kowannen su yana representing ɗin mabambantan abu. Wanda bai sani ba, idan ya zo kasuwa ya ga ja ya yi yawa, zai iya ɗaukar cewa yau fa kasuwa ta yi ja, ana ta asara. So samsam ba haka ba ne. Idan kuma ka ga green, wasu za su ɗauka cewa kasuwa ana cikin alheri, ana ta samun profit. So ba haka ba ne ba. Yanzu za ka fahimci asalin abin. So za mu fara da wannan candle ɗin da kuke ganin shi blue. Za mu fara da blue, shi ake kira da bullish candlestick. Yana fitowa kamar haka da body. Wannan shine body wanda na zana haka ɗin nan. Sai kuma wani yana da jela kamar haka, wani jelarsa ya karama ce, kun dai gani a charting. Wani jelarsa ya mitsitsiya ce, wani kuma jelarsa shimfiɗeɗiya kamar haka, za ku ganta a charting. Wani yana da ƙatuwar jela a ƙasa, shimfiɗeɗiya mai nauyi, mai girman gaske. Wani kuma a can sama yana da jela ya ƙararrama. Sannan kuma wani yana da body ƙarami kamar haka ɗin nan, bodinsa ɗan ƙarami ne kamar haka, amma kuma ba shi da jela. Wani kuma yana da body ƙatoto kamar haka, sai kuma a samu jela ɗan mitsitsiya kamar haka ɗin nan. Sannan a ƙasa babu wata jela kwata-kwata. Wani kuma za ku gan shi haka kamar abin tausayi, kamar maraya, ba shi da jela a sama, ba shi da ita a ƙasa, kuma jikin nasa ɗan mitsitsi kamar haka ɗin nan. Wani kuma za ku gan shi yana da wannan ɗan body ɗan ƙaramin, amma sai wata doguwar jela a sama. So wannan duk alamu ne na sassa, wanda sassan jikin candlestick. Ba iya bullish ne yake zuwa da wannan ba, har jan ma yana zuwa da shi, ba iya kore ne yake zuwa da shi ba. So wannan ilimi ne daban, za ku fahimce shi shi ma. Amma yanzu abin da muke so ku gama ganewa shine ku gane bullish candlestick yadda yake, da kuma shi ku bambanta shi da wancan jan. Ku gane ja, ku gane kore a kasuwa. To ta nan ne za ku samu alheri sosai.
Za a shiga cikin alheri. So kamar yadda na bambanta muku yanayin sassan jikinsa, yana da wick. Abinda ake nufi da wick shine jela, kamar haka: wick, jela. Sannan yana da me? Yana da body. Wannan shine bodinsa, yana da body kamar haka. Sannan wani yana da iya body ba jela, wani kuma yana da jela babba a sama, babba a ƙasa, kamar haka. Misali, don kuka shigo haka, za ku ga wannan ga body, ga jela karama a sama, amma a ƙasa samsam babu jela. So duk yadda dai ka riga ka gan shi ya fito, ka gane bullish, ka gane bearish, ka gane ja amfaninsa, ka gane kore. Bayan wannan, sai abu mai matukar muhimmanci da yake tattare da candlestick. Bullish yana budewa ne ta ƙasa, ta nan wajen yake budewa. Shi bullish ta nan ƙasa yake budewa, ma'ana open price. Farashinsa yana farawa ne ta nan. Farashin bullish yana fara budewa ta daidai ƙasa, sai ya rufe ta sama. Ya buɗe ta nan haka, sai kuma ya rufe a ina? Ya rufe ta ƙasa, sai ya rufe ta sama kai. In ya buɗe ta ƙasa, zai rufe ta sama. Close, zai rufe ta sama. Akwai dalilin da ya sa idan bullish ya ɗauki farashi daga ƙasa yake kai shi sama. Menene wannan dalilin? Saboda shi bullish yana representing ɗin buyers a kasuwa. Buyers a kasuwa. Duk lokacin da kuka ga kasuwa bullish ya yi yawa a kasuwa, to farashi hawa yake, tashi yake. Hakan yana nufin cewa kasuwa tana hannun masu saya, tana hannun masu saya. So don haka, tunda masu saya ne suka karɓi kasuwa, tunda masu saya ne suka karɓi kasuwa, me zai faru? Kasuwa za ta taso daga ƙasa kamar haka, ta buɗe ta ƙasa, sai ta rufe ta ina? Ta rufe ta sama daidai nan. Ma'ana ta buɗe ta nan, ta buɗe a nan open, to ta rufe, za ta rufe a ina? Za ta rufe a nan. Saboda menene? Bullish candlestick ne a wajen. Dole za ta fara ta ƙasa ne, ta buɗe ta ƙasa, ta rufe ta sama. So amma idan kuka duba cikin chart, yadda na zana kasuwar ya tafi daga nan straight ya yi sama, za ku ga ba haka kasuwan yake tafiya ba. Shi kasuwan baya tafiya straight. So don haka sai dai ya dinga yi yana yin ranging, yana tafiya yana dawowa, yana tafiya yana dawowa, yana yin retracement kenan. So don haka idan za mu zana shi a cikin kasuwa, za ku ga nan me ya faru? Da aka buɗe ta ƙasa, aka rufe ta sama. So me ya faru? Ai bullish candle sun fi yawa a wannan tafiyar da ake. In kuka lissafa candle din, za ku ga mene? Bullish candle ya fi yawa. Hakan yana nufin masu saya, buyers, sun fi ƙarfi a kasuwa. Masu saya sun fi ƙarfi a kasuwa. Shi yasa farashi ya yi me? Ya tashi. Ya tashi daga ina? Ya tashi daga ƙasa ya yi sama. Ya buɗe daga ƙasa kenan, ya rufe a sama. So wannan shine alamar bullish candlestick. So don haka a nan wurin farashi ba zai tafi straight ya buɗe ta ƙasa kawai ya rufe ta sama ba, sai an yi retracement, an tafi ta haka, an ɗan dawo kamar haka, an tafi kamar haka ɗin nan, an ɗan dawo haka, an tafi, an dawo, an tafi, an dawo haka, farashi yana sama. So let's say a ce nan gaba ɗaya bullish candlestick ne, ya ɗauko kasuwa daga nan, ya ɗauko kasuwa daga daidai nan ɗin nan, daga daidai nan ya kai ta hannan. So don haka za mu fitar da open price namu da kuma high price. So don haka open price ɗinmu zai fara ne daga nan open, nan close, nan open, nan close, nan open, nan close, nan open, nan close, a haka har sai da kasuwa ta yi sama. Tana mana ta fara daga sama ta yi ƙasa. To wannan shine candlestick, bullish candlestick. Duk inda ka ga green, Bullish candlestick sunan shi, kuma yana representing ɗin kasuwa, farashi zai tashi, buyers sun fi ƙarfi a kasuwa. Idan ka gan shi da kasuwa haka da yawa, yana nufin buyers sun fi ƙarfi a kasuwa. So bari in ƙara nuna muku asalin yadda yake faruwa ta ɓangaren bar. Bar, akwai abin da ake cewa bar. Za ka iya mayar da charting ɗinka ya koma bar domin ka fahimci yadda yake buɗewa da yadda yake rufewa. So don haka yanzu a nan gurin in muka duba nan wajen, gashi nan na yi zooming. Wannan a haka ɗin nan, in na mai da shi candlestick na ainihi, bari mu zana. Kamar yadda kuka duba, na mai da shi asalin charting, sannan kuma zan mai da shi asalin bar kamar haka. To, me ko gani nan? Gashi bullish ya buɗe ta ƙasa, ya rufe ta sama. Ya buɗe, sai ɗaya bullish ɗin ya ƙara karɓa, ya buɗe ta ƙasa, sai ya ƙara bawa, ya rufe ta sama. Sai ɗaya wani bullish ɗin ya ƙara karɓar kasuwa farashinta, ya buɗe farashi ta ƙasa, sai ya rufe ta sama. Me ya faru a daidai nan? Kasuwa ta tashi daga nan, tana ta sama, ta buɗe ta nan, ta rufe ta nan. Sai wani candle ɗin ya karɓa, ya buɗe ta daidai nan, sai ya rufe a daidai nan. Sai wani ya ƙara buɗewa a daidai nan, sai ya rufe a daidai nan. So a wannan trend ɗin da na zana, me ya faru? Kasuwa tana sama, tana sama, tana hannun buyers. So wannan shine misalin candlestick wanda muke kira da bullish candlestick. So sai ɗayan kuma wanda za mu gan shi ja, wanda koyaushe in ka shiga kasuwa za ka dinga ganin ba sa rabuwa, koyaushe suna tare. Bullish, kaga bullish, kaga bearish, koyaushe suna tare, amma kuma kowanne ma'anarsa daban. So da haka yanzu mun gama da bullish, za mu koma bearish candlestick. Bari mu goge zanen nakan nan. So za mu koma ɗayan wanda za ku gan shi ja. Shi kuma wannan ana kiransa da bearish candlestick. Kalar shi haka take, red. Bari mu mai da shi red ɗinsa. Za ku gan shi ja, shi ma dai haka yake. Wasu ku gan shi da wani ka gan shi da doguwar jela kamar haka ɗin nan, wani kuma ka gan shi da gajera. Ya danganta dai da yadda farashi ya zo a lokacin da candle ɗin ya fito. Mu dai muna gane candlestick ne, mu dai muna karanta farashi ne ta hanyar candlestick. So da haka za ka ga wani ya yi doguwar jela kamar haka ɗin nan. Bari ita ma in mai da ita ja, ta kanta jelar bari a mai da ita ja. So za ku gan shi ya ja, sai kuma ku ga wata jelar ƴar ƙararrama kamar haka, kamar an san masa. Wani kuma za ku gan shi kamar haka, ɗan lukuti bold, wani kuma siriri. Wani kuma za ku gan shi jelar tashi ta fito kamar haka ɗin nan, ta yi tsayi a sama. Sai ku ga jelar tashi ta ɗan yi tsayi kaɗan. Wani kuma za ku ga bodin nashi kamar haka. Wani kuma za ku ga bodin nashi kamar haka, ɗan mitsitsi. Sai kuma ku ga jela ta yi masa haka, ta raba shi biyu, ta ɓullo ta sama, ta ɓullo ta ƙasa. So babu yadda dai ba za ku ga ya kasance ba. So shi wannan bearish candlestick sunan shi, yana representing ɗin seller, masu sayarwa a kasuwa. In dai ka gan shi, yana representing ɗin sellers. Shi ake kira da bearish candlestick, yana representing na seller a kasuwa.
Duk inda ka gan shi, za ka ga shi aikinsa kawai ya yi dropping ɗin kasuwa, farashi ya karye, ya yi drop ɗin kasuwa, farashi ya karye, ma'ana sellers sun fi yawa a kasuwa. Kamar yanzu idan muka duba a cikin charting kamar haka, idan muka duba a cikin charting kamar haka, duk inda ka ga bearish ya yi yawa, so za ka ga kasuwa ƙasa take yi. Kamar misali nan kasuwa ta taso daga nan, ta yo ƙasa, ta yo ƙasa, har sai da ta zo daidai nan, sai ta ƙara sama, aka yi sell a nan, aka ƙara tafiya haka, aka yi buy, aka kuma sell. Me ya faru? Idan muka ɗauko trend line ɗinmu, kasuwar me ya faru da ita? Ta yo ƙasa sosai. Saboda menene? Idan kuka duba nan wajen gaba ɗaya bearish candlestick ya fi yawa, shine yasa kasuwa ta yi dropping, farashi ya sauka. So don haka duk inda ka ga bearish candlestick a kasuwa ya yawa, yana nufin kasuwa za ta karye, ma'ana farashi zai karye. Sannan shi ma yana da alamominsa guda huɗu kamar haka. Yana da body, nan shine bodinsa, yana da body kamar haka, body. Sannan yana da wick, wannan shine wick, jela kenan, yana da jela. Sai dai na faɗa muku ya danganta da kalar jelar, wani ƙarama ce, wani babba, wani ba ma jelar kwata-kwata, wani kuma bodin ne ma ɗan mitsitsi, wani ma ba bodin yawa. So kai dai ka gane shi, inda ka gan shi ka gane bullish, ka bambance bullish da kuma bearish. Sai kuma kalar shi ja yake zuwa, bayan ja yana buɗewa ta sama kamar haka, yana buɗewa ta sama ya rufe ta ƙasa kamar yadda wannan ya buɗe ta sama. Bari mu rubuta open, farashinsa ya buɗe ta sama kamar haka, open price, sai kuma close price, sai ya rufe ta nan, sai ya rufe ta ina, sai ya rufe ta daidai nan wajen, sai ya rufe. Yana rufewa haka, da ya rufe ta ƙasa kamar yadda na faɗa muku haka, da ya rufe ta ƙasa me ya faru? Sai wani ya ɗauka ta sama, sai shi ma ya rufe ta ƙasa, sai wani ya ɗauka ta sama, sai wani ya rufe ta ƙasa. Shi ma wannan bari in misalta muku shi a chatin, sai in buɗe shi ya koma ba kamar haka. Idan ya koma salon ba, ma'ana chatin ɗin ya koma ba candlestick ba, saboda trading view sun ba da damammaki da dama wanda mutum zai fahimci abubuwa da yawa. Kai dai kawai ka dage, ka ba da himma akan abin da kake son koya, za ka koye shi. Babu wani abu mai wahala, duk ɗaya ne, abin sauƙi ke gare shi. So a daidai nan bari mu ga ina ne kasuwa ta yi dropping, ina ne kasuwa sellers suka fi yawa. Baya sun yi yawa ana. So ga wani waje kasuwa ta yi ƙasa da yawa. Idan kuka duba, na faɗa muku yana da open price a ina? Yana buɗewa ta sama. To ya buɗe ta sama, mun gani. Me ya faru? Sai ya rufe ta ƙasa. To wannan bullish ne. Sai shi kuma ya buɗe ta ƙasa, sai ya rufe ta sama. Me ya faru? Kaga ya ɗan sa kasuwa dai ta ɗan ƙara yin bai koya ne, ta ɗan yi sama. To ana haka sai kuma bullish, bearish ya karɓa, ya buɗe ta sama, sai kuma ya dropping ɗin kasuwa ƙasa. To sai wani bearish ɗin ya ƙara karɓa, ya buɗe ta sama, sai ya ƙara rufewa ta ƙasa. Sai ya ƙara karɓa wani bearish ɗin ta sama, ya buɗe ta sama, sai ya ƙara rufewa ta ƙasa. Sai wani ya ƙara karɓa ta sama, ya buɗe ta sama, sai wani ya ƙara karɓa, ya rufe ta ƙasa. Sai ya ƙara karɓa again, bearish kenan, ya buɗe ta sama, sai ya rufe ta ƙasa. Ana haka sai kuma bullish ya zo, sai ya karɓa. Shi daman ta ƙasa yake karɓa, ma'ana ta ƙasa yake buɗe farashinsa. Sai ya rufe ta ina? Sai ya rufe ta sama.
To da a ce bullish ya ci gaba da karɓa yana ta sama, to zai sa kasuwa ta yi sama, ma'ana farashi ya tashi, buyers su karɓi kasuwa. Ina sai seller ya karɓa, ya buɗe ta ƙasa, ta sama, sai ya rufe ta ƙasa. Haka ta sama, ta ƙasa, an buɗe ta sama, an rufe ta ƙasa. A haka me ya faru? Har sai da suka kawo kasuwa daidai nan, kuma ba su ci gaba da barin kasuwa ba har sai da kasuwa ta yi dropping har zuwa nan, har zuwa nan wajen. So don haka ta haka ne za ka fahimci candlestick da yadda suke aiki a kasuwa. Idan muka koma charting, me ko gani? Tana ta tafiya, tana ta dropping, tana ta dropping, kuma duk sun fi yawa a wajen. Hakan ne yasa suka yi dropping ɗin kasuwa. Wannan shi ake kira da bearish candlestick. Candlestick ba kawai zane ba ne, yana gaya mana labarin kasuwa, yana nuna mana ƙarfin tsakanin buyers da sellers, ƙarfin da yake tsakanin buyers da sellers, da yadda farashi ke motsi. Wannan shine ginshiƙin price action trading, domin kowane candle yana da ma'ana. To yanzu ina fatan ka fahimci sassan candlestick da yadda ake karanta shi. A bidiyo na gaba zan nuna muku candlestick pattern kamar doji, engulfing, hammer da yadda ake amfani da su wajen samun entry a kasuwa, ma'ana wajen samun shiga kasuwa. Kada ka manta ka yi subscribe din wannan channel domin kada ka rasa darasi na gaba.